الشيخ محمد ناصر كبر النيجيري الجنسية، حياته حافلة بتفقيه العباد في البلاد في الدين والإنسانية والتصوف الإسلامي. Sheikh Muhammad Nasir Kabara shi dai mutum ne wanda yake ɗan Najeriya, shine aljinsaniya ɗin. Ɗan mutum ne ɗan Najeriya, an haife shi a Najeriya. Sannan kuma rayuwarsa gabaki ɗaya tattare take da koyar da mutane da a cikin garuruwa da unguwanni da sauransu, da yake koyar da su addinin Musulunci da kuma haƙƙoƙi na mutum da mutum, sai kuma tsari yanda mutum zai haɗu da Ubangiji lafiya, shine at-tasawuf al-islami.
Muttakizan manhajan muta'addilan mu'tadilan afwan fi at-ta'lim wa ta'lim.
Da rubutun Sheikh Muhammad Nasir Kabara da kowarsa yana bin tsari ne wanda ya zamanto wanda yake da daidaito. Yana bin tsari ne wanda yake da daidaito. Wa ya'addu min kibaril ulama, ana kuma ƙirga shi daga cikin manya-manyan malamai, ana ƙirga shi daga cikin manya-manyan malamai alladhina yurzuqu, wanda
Ubangiji ya sanar da su ilman, Ubangiji ya azurta su da ne ilimi mai tarin yawa. Sannan ga fahimtar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ga addini da kuma fiƙihun addini
fahimta ce wacce take kyakkyawa, fahimta ce wacce take kyakkyawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه السميم ومن والاهم بإحسان إلى يوم العظيم.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Masu kallon mu da sauraron mu,
insha Allahu wannan shine darasi na farko cikin wannan darussa da zan ko muka yi ƙoƙarin samar da su a cikin wannan wata mai albarka na watan Shawwal, wanda cikin huwacewa da laɗifi na Ubangiji mun gabatar da ibadoji na darussa na wanda aka gabatar da su a cikin watan Ramadana, wanda muka yi musu take da cututtukan zuciya da magungunansu, wanda mun kalli waɗannan abubuwan cikin littafin babban malami Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu mai suna Kitab Ulumul Mu'amala. To yau cikin huwacewa ta Ubangiji ga mu a cikin wannan wata mai albarka na Shawwal, wanda muka ƙoƙarin amfani da wannan gaɓar ta mu kalli tarihin rayuwar Sheikh Muhammad Nasir Kabara radiyallahu anhu, wanda an haife shi ne a cikin wannan wata mai albarka na Shawwal. To al'ada kyau dai a ce kuma mun yi wannan zama mai albarka da taken makon Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Makon Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Babban hikima mu ƙara kusanto da shi maulanmu Sheikh Muhammad Nasir Kabara kusa da mu. Wannan ita ce babban hikima ta wannan zama namu mai albarka. To muka gama ɗauki ɗaya daga cikin littattafansa, abin da Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal ya sanar da mu, mu yi ƙoƙarin ɗan faɗa abin da ya zamanto daidai, to Allah ya ba mu lada, abin da kuma muka kuskure, abokananmu da malamanmu da iyayenmu da kuma waɗanda suka yi rayuwa tare da shi sarkin yaƙi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu karamar lahira, sai ya zamanto sun nusantar da mu akan wannan abu, mu kuma Allah ya ba mu albarkacinsa. To littafin da za mu karanta a cikin wannan zama mai albarka shine wannan littafi nashi mai albarka mai suna Ɗariƙun Najati fi Iqamatis Salati. Ɗariƙun Najati fi Iqamatis Salati. Gashi ne kamar yadda yake a gilaf ɗin, Lil Faqiri ilallahi Muhammadu Nasir bin Muhammadu Al-Muktar Al-Kanawi Al-Kabari As-Sinhaji Al-Maliki Al-Qabiri, kana Allahu lahu wa li jami'i fi kulli ma kana lillahi raji, amin. Wanda a Shehu ɗan menene haka bin Muallim Ali Al-Arabi Fiyarati Kabawa Kano Nijeri shine suka yi ƙoƙarin buga wannan littafi li nasri ba'dil muridin min ikhwanina al-qadiriyya, bisa taimakon ɗaya daga cikin muridai na ɗariƙa al-Qadiriyya al-Aliyya. Wannan ni kuma na samu wannan littafi ne 2024, shekara ɗaya kenan, a naira 200. Naira 200 bisa al'ada za na sunan abin da na samu na littafi, amma duk wannan na same shi ne a naira 200. To wannan shi ne.
Kuma akwai dai bayanai. To sai muka ga mu fara karanta wani rubutu kuma na malaminmu Dr. Tayyib Mustapha Zaria. Shi ma kuma wani abu ne wanda yake da alaƙa da wannan, ya zamanto wannan handout, wannan muzakkira na Dr. Tayyib ya zamanto ita ce mabuɗi a cikin wannan karatu da zani, sai ya zamanto wannan littafin Allah ya da shi ne zai zamanto kuma mun bi shi kuma bakin gwargwado, kamar yadda shi nan can mun ka karanta a cikin littattafan ulumul mu'amala, sai da muka fara karanta wasu abubuwa da suke magana akan amradun nafs ɗin, sannan muka shiga cikin maudu'in. Dr. Tayyib ya yi wannan rubutu ne a mu'tama al-ilmi al-ibtirabi nazamahu nukhbatun min at-tullab al-jami'in fi Maghrib al-Arabi barnamij مستشفى القلوب الأسبوعي الرئيسي علماؤنا وخدمة الإسلام إسهامات من المناهج, wanda a cikin watan Ramadan hijira shekara ta 2021 a gabatar da wannan conference. To Dr. Tayyib mutumin Zaria, Allah ya saka musu da alheri, ya yi wannan rubutu mai malami a jami'a ta Kaduna, ismin lughal arabiyya, ya yi rubutu mai suna Ishamatu Sheikh Muhammad Nasir Kabara fil fiqh dini, gudunmiyar Sheikh Muhammad Nasir Kabara a fiqhun addini da kuma tasawuf islami da kuma sufanci. To da mu shi kuma wannan littafi da za mu karanta, Bariqun Najati, hanyar tsira, fi iqamati salati, a wajen tsaye da sallah, hanyar tsira akan tsaye da sallah. To kaga fiqhu ne. To sai sa nawa ga mu karanta wani abu daga cikin wannan muzakkira ko ga baki ɗayanta ko zama 1, 2, 3, 4, 5, rabo kuma dai kwanakin Allah ya musu albarka, ya zamanto a ce mun kalli sauran abubuwan gaba ɗaya. To al-mulakhas kamar summary na shi wannan ita wannan muzakkira, yace a Sheikh Muhammad Nasir Kabara Nijeril Jinsiya hayatu hafilatin bi tafqih al-ubadi fil bilad fi ad-din wal insaniya wat tasawuf al-islami. Sheikh Muhammad Nasir Kabara shi dai mutum ne wanda yake ɗan Najeriya, shine aljinsaniya ɗin. Ɗan mutum ne ɗan Najeriya, an haife shi a Najeriya. Sannan kuma rayuwarsa ga baki ɗaya tattare take da koyar da mutane da a cikin garuruwa da unguwanni da sauransu, da yake koyar da su addinin musulunci da kuma haƙƙoƙi na mutum da mutum, sai kuma tsari yanda mutum zai haɗu da Ubangiji lafiya, shine at-tasawuf al-islami. Muttakizan manhajan muta'addilan mu'tadilan afwan fi at-ta'lim wa ta'lim. Da rubutun Sheikh Muhammad Nasir Kabara da kowarsa yana bin tsari wanda ya zamanto wanda yake da daidaito, yana bin tsari ne wanda yake daidaito. Wa ya'addu min kibaril ulama, ana kuma ƙirga shi daga cikin manya-manyan malamai, ana ƙirga shi daga cikin manya-manyan malamai alladhina yarzuqu, wanda Ubangiji ya sanar da su ilman, Ubangiji ya azurta su da ne ilimi mai tarin yawa. Sannan ga fahimtar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ga addini da kuma fiqhun addini fahimta ce wacce take kyakkyawa, fahimta ce wacce take kyakkyawa. Wani kiradu fi sulki sufi annaqi li tazkiyatin nafs al-ammarati bisu. Sannan kuma Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya ba da gudunmuwa sosai, ya shiga sosai wajen ƙoƙarin a saka mutane a ziri yadda za su tsarkake zuciyoyinsu daga zuciya wacce take da umarni da akasin alkhairi. Shine kamar duk wayannan mafi yawan abubuwan nan mun gansu a wancan darussan da na gabatar na a cututtukan zuciya da magungunansu. Wa madrasati bi zalika tariqa al-qadiriyya, sannan kuma makarantarsa a gefen manhaji na tsari at-tasawuf shine makaranta ce wacce take ta at-tariqa al-qadiriyya. Da nan dai dukkaninsu matafiya ɗaya ne, kamar yadda duk mun yi wannan jawabi an muka kawo ta kansa a laysa at-tariqa bi an takuna tashaddudan ala qadirin aw ala tijani, bal at-tariqa ta'alluqan wa ta'aqquqan bi haqqi al-iman wal islam. Bi manhaji as-sadid, ta irin gwadaban koyarwar wanda ya zamanto lafiyayye. Irin yadda ya zo wagaji su Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu da ƴan uwansa da waɗanda suka biye musu akan wannan gwadabe na ɗariƙar Ƙadiriyya. Ko Ƙadirawan Shehu haka ake wannan.
Yujibu al-ulama wa tullab fahmuhu salim wa dukkatihi fil masail as-sa'ab inda tahqiqihi al-awisat min al-fiqh ad-dini, kama yashabuhu az-zawq as-sufi fi ash'arihi ba'idan an ash-shabahat wa mutaqayyidan bil kitabi was sunnah. Da malamai da ɗalibai suna mamaki a irin fahimta ko zurfin fahimtar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ga manya-manyan al'amura na ilimai na fiqh. In suka ce kamar awisat, kamar suna nufin kamar irin su almustajaddat da kuma annawazil, haka haka. Kamar yanda yake da zauƙi sufi a cikin waƙoƙinsa, kuma yana nesa da yin shabahat a cikin waƙoƙinsa. Yana nesa da yin ashabahat wanda suke biye-biyen ko in ce suke karance-karancen a shi'ir sufi, sun gane yayi shabahat. Kuma zauki ne da su zauki na lawai bishawo matuƙar baka sauna inna abubuwan ba, kamar wani ke cewa ya man yarani wala arahu kam za arahu wala yarani. Suka ce da shi ya haka shi ya man yarani mujriman wala arahu akizan kam za arahu mun'iman wala yarani la'iza. Wani ke cewa nan yarani mujriman, ya Ubangiji wanda yake gani na da laifi, wala arahu akiza ko wala yarani la'izan, bai gana face ba. Amma kam za arahu a wala arahu akizan, ban ga ya kana ni ba, na yi laifi bai kana ni ba. To kam za a rani nan iman da yawa to zai bin zina wala ya rani la'izan, da gana ji na kake na cikin wannan niman. To suka ce to ya haka? Sai ya ce a ya man ya okay ya man yarani ya la ara farko afa, yayin da yake gani na bana gane shi. To kam ya ara la yarani, da yawa to mai ina gani shi ko baya gani na ko la ki dai da Allah. To su sauran yan uwan mutum da basu je an musu ƙarin dali sai a ɗauka ita kaza ita kaza. To sai yake cewa da almajiransa kamar ba ku gane bincika na abin da nake nufi, ya man yarani mujrima, ya wanda yake gani na ne laifi, wala arahu akizan, ko ban ga ya kama ni ba. To kam za arahu muniman, da yawa kuma zan ga yo min nema, wala yarani da izan, bai ga na je na kake gare shi akan yamin wannan niman ba. Kamar mu yanzu kana son gajin abu wajen mutum sai ka yi yan murya, sai ka je ka fake, sai ka gaya masa kaza, sai ka to Ubangiji kuma yin di bi gairi diyan. Wannan ita ma mun karanta ta ko kama ya aqu la tarul la laysa li fi'lihi aswab, Ubangiji na dawowa da tare da ka tambaye shi. To muqayyiban bil kitabi wa sunna. Sannan Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya tattara komai nashi da Alqur'ani da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila abin da annabi yayi a cikin Hausa ko shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai babbar wa shaitan. To kaga shi ko kuma sai yana cewa uqayyidu af'ali bi qur'ani rabbina wa sunnati maulana alaiha uhamidu. Dukkan ayyuka na uqayyidun, ina taƙaice su, ina kullace su, ina taskace su, ina alkinta su, ko kuma ina haɗa su bi qur'ani rabbina. Idan ya zanto na aikata aiki to na gani ne a cikin alqur'ani ko kuma wasu sunnati maulana ko kuma a cikin kowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mai alaiha uhamid, ina so Ubangiji ya ɗauki raina akan gwadabe da kowa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hadhihi al-maqala, to sai malai ya ce wannan maqala tatanawala isamat al-shaykh al-Kabari fi al-fiqh wa tasawuf, tana magana ne akan gudunmuwar Sheikh Muhammad Nasir Kabara a fiqh da kuma sufanci, litakuna rasidan qawiyan liman sayqifuna ala hadha al-maqal min al-qura al-bahisi. To kamar na sa ta ne saboda ta zamanto a wani ɗan abu mai ƙarfi da mutum zai riƙa na daga cikin masu bincike da kuma masu karatu. Dan me iya litirasu ulama'in albarzi, maraya tirasi gadon da muka saba na daga cikin manyan manyan darazan malamanmu na gida, alladhina lama'at asma'uhum wa za sitin, wanda sunan su ya watsu a sassa min hidimatid din, a wajen hidima ga addini da hidima ga mutane a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. To wannan shine mulakkas na shi malamin Dr. Tayyib. To ina ga in Allah ya kai mu zama na gaba, zama gobe, shi kuma za mu fara karanta ita muƙaddimar, duk da dai baki ɗaya za mu karanta a guje. To wannan ita muzakkirar ta Dr. Tayyib in aka ce za a bi ta zai zamanto abin yayi yawa. Ba lallai mu samu cikakkiyar dama, kwanakin da za mu ɗauka ba lallai su ishe mu a ce kuma har mun amfani da shi littafin da za mu karanta ba na Dariqun Najati fi Iqamatus Salat. To a nan nake amfani da dama na ta'aziyya ta rasuwar babban hadimi na shi Sheikh Muhammad Nasir Kabara,
Radiyallahu anhu, wanda ya ƙarar da rayuwarsa cikin hidimta masa, kuma ya zo ya ɗora ga waɗanda suka biyo bayansa, shine wato Dr. Abubakar Ibrahim Ciyari, Allah ya masa rahama, wanda ya mutu 4 ga wata, 4 ga wata na watan 4. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. 4 ga watan 4 2025, Allah ya masa rahama, ran Talata. An yi sallah, duk da sallah ta zo biyu, Lahadi ko kuma wacce aka yi Litinin, to shi kuma ran Talata Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Da yayin nan a gurguje su ne baitukan da na rubuta na yabansa, wanda malam ƙarshen abin da nufi da shi, Allah yadda shi ne ya same ni yake cewa da ni ya kamata mu tattara waƙoƙin da Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya yi, amma na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ya ce da ni ɗauki biyo takarda,
ya tsaya a kaina ya ce zauna, na zauna. Ya rinka gawa mun su wa'innan waƙoƙin da suka zo kansa a wani lokaci ina rubuta.
Ainul ijtiwa'i, ya Rasulullahi zuwa, ya Rasulullahi ya sanadi, haka a alas salami, haka faɗin wajen guda takwas. Ya ce in mun fara aiki sai ga wato daga baya wa'inda na tuna su sai mu shigar da su Allah ya sai mu duba diyari kaza, mu duba diwani kaza, in Allah ya sai mu. To gashi ba a fara aikin ba, Allah ya ɗauki su.
Kullum hannusa
ya ba ya fito da mutane irin abubuwan da Ubangiji ya mana na manyan wa'innan gwaraza. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. To yana dai shi ne kamar duk da dai an yi maɓɓa amurin fazimin cikin rasa'i gare shi, to Allah ya nasa ya Allah ya masa rahama. Ina tunanin dai ya mu samu fara domin to a ce mun karanta ta, amma dai da 'yan bayanai sai mu. To wannan dai shine in Allah ya da kamar shimfiɗa a wa'innan darussa da za mu gabatar na makon Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Allah ya ba mu albarkacinsa, kuma abubuwan da za mu gani cikin wa'innan littattafai nasa, Allah ya ba mu ikon aiki da su. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.